Duk yankin da aka rasa zaman lafiya, to ana rasa komai. Misali, idan da za a ce babu zaman lafiya, ana tashin hankali wanda ya kai ana harbe-harbe ko wani abu makamancin haka, addinin kanshi yana tasirantuwa da wannan abu. Dan ba lalle ba ne idan ladan ya kira sallah, in da da mutum 100 suke amsawa, to yanzu na kusa da masallaci ne kawai za su iya amsawa, su ma masu ƙoƙari a cikinsu. Domin san cewa shari'a ba ta taɓa haramta wani abu ba face yana da cutarwa a duniyar mutum da rayuwarsa. Da shari'a ta hana duk wani abu da zai iya tayar da hankali, duk wani abu da zai iya kawo kuta da zaune tsaye, shari'a ta hana shi. Mun san cewa ba wai ta hana ba ne kawai haka nan, saboda shari'a ta zo ne domin ta haƙƙaƙa masalih, a tabbatar da su kuma a yawaita su, sannan kuma duk wata ɓarna ya za a yi a murƙushe ta gabaki ɗaya, a kore ta ko kuma a rage ta. Shi yasa za ka gano kuskuren da wasu suke ɗauka idan wata matsala ta taso, malami sai ya magana akai, sai a ce, "Me haɗa malami da siyasa?" Sai ka ce domin musulmai ne suke siyasar. Shi a matsayin shi na malami jagora ne. Duk abin da ya shafi musulmai, tunda Allah ta'ala ya bayani akan cewa "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati", sai ce lillahi rabbil alamin. Idan rayuwarka a matsayinka babu ranar da za a ce ga ka dan kana ɗan siyasa sai ke nuna ba musulmi ba ne kai, musulmi ne. To idan rayuwarka gabaki ɗaya ta ƙumshi wannan, abin da ake buƙata shine ya kamata a ce malamai za su iya magana. Da kuma lokacin da wasu hankali, wai hankali ya tashi, to bai kamata kuma a rasa hankali ba. Kamata a ce a yi amfani da hankali a tunkari jagoranci. A yau abin da muka rasa shine kowa yana ƙoƙarin ya zama shine jagoran kanshi, wanda ba al'ummar da za ta tafi babu jagoranci.
Masha Allah. Ka taɓa kicibus da shirin malam?
Ina taɓa kallon shirin sau ɗaya gaskiya.
A TV ko a intanet?
A intanet dai.
Ah, masha Allah. Me ra'ayinka akan shi?
Gaskiya ra'ayina game da shiri ne wanda yake ina, me yake suna, ƙarfafa da kuma yabawa a kai, saboda ana ɗauko ƙazaya ne waɗanda suke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya da kuma abubuwan da suke hadisu sa'a ne, abubuwan da ake ciki ne ake yanzu, da kuma damuwa da matsaloli waɗanda ake cikinsu. Warware irin wannan matsaloli a irin wannan yanayi, saboda wani lokaci mutane suna da buƙatar a haska musu su iya sanin cewa akwai matsalar. Saboda idan mutum har yake jin wata matsi da damuwa amma bai san takamaimai daga ina ne ba, to daidai da yake da mutumin da baya jin daɗi a jikinsa amma zai je wurin asibiti domin ya samu likita. Fahas ko binciken da likita zai masa shine zai tabbatar mai ai ga matsalar nan kuma ga maganinta.
Ya salam.
To don haka nake ɗaukan wannan shirin kamar yana taɓo mutane ne matsalolin da suke damun su, kuma kasancewar ana gayyatar manyan malamai da kuma mu ɗalibai wurin gabatar da irin wannan shiri, zaman mu tare da al'umma kan iya ba da damar su malamai da mu kan mu mabiyansu mun iya sanin cewa matsaloli ne da suka shafe mu, kuma ake ƙoƙarin sama mana ina ne mafita take domin a gudu tare a tsira tare insha Allah.
Masha Allah. Ai wannan bayanan ma da na ce ma ai shirin ma ya ƙare mu tashi.
Akramakallah.
‘Yan uwa masu sauraron Rumfar Afirka Podcast Hausa, naku Sani Musa Magawata yake marhabin da ku a daidai wannan lokaci. Haka kuma masu kallo manta da ku ba, masu bibiyan mu a shafinmu na YouTube da kuma masu kallon mu a tashar mu ta Africa TV 3, muna marhabin da ku. Kamar yadda dai kuka sani, har yanzu dai shirin yana nan a jamhuriyar Nijar, inda yake gayyato muku manyan baƙi saboda tattauna al'amuran da suka shafi rayuwanku ta yau da kullum. Muna sake nanata muku cewa wannan shiri daga gare ku zuwa gare ku ne. So da yawa mukan tattauna batutuwa wanda kuka ba mu shawara a kansu. Saboda tabbas duk lokacin da za a ce kun ba mu shawara mu tattauna maudu'i kaza, ba shakka cewa wannan damuwa ce wadda take damun ku, sannan kuma kuna neman hanyoyin da ya kamata a warware muku wannan damuwa. So mu, abin da muke yi a cikin wannan shiri, muna sauƙaƙe muku hanya ta yanda wannan abubuwa, ko in ce maganin da kuke nema, zai zo muku a sauƙaƙe. Kusan shi ne abin da muke iya muku, amma ku kuke tafiyar da wannan shiri. 'Yan uwa masu sauraro, har yanzu dai wannan shiri muna ƙara ce muku za ku iya bibiyan shi a dandalinmu na YouTube mai suna Rumfar Africa Podcast ko kuma AD Plus Hausa.
Masu sauraro a manhajojin sauti kuma kamar su Apple Podcast da Google Podcast da SoundCloud da dai sauran manhajojin da ake amfani da su wajen sauraron sauti a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. Kuma a duk yanayin da kake za ka iya sauraron wannan shiri don ka amfana da lokacinka. Yau bi idnillahi ta'ala za mu duba wani batu mai muhimmanci wanda wannan batun ba mu ka talakawa masalan ko kuma shugabanni ko kuma duniya ma gaba ɗaya ta damu da wannan maudu'i, wanda zai yi wuya ka ga cewa an wayi gari a tashi baka ji an yi magana a kan shi ba, baka ji labari a cikin TV ba, baka ji labari a cikin tele ba ko a cikin rediyo, ko kuma baka ji an yi taruka akan wannan batun ba. Ba shi ba komai ba ne illa tsaro da zaman lafiya da mahimmancinsa a cikin rayuwar al'umma. Amma a yau bi idnillahi ta'ala za mu yi ƙoƙari mu duba shi a mahangar musulunci, wace gudunmuwa ko in ce wace karantarwa musulunci ya bayar wadda idan muka bi ta ba shakka za mu samu zaman lafiya, za mu samu kwanciyar hankali. Me addininmu ya ba mu wanda idan muka yi shi za mu samu kwanciyar hankali a tsakaninmu kuma rayuwarmu za ta ci gaba yanda ya kamata. So da yawa akan duba waɗansu matsaloli da muke fama da su na rashin tsaro, akan duba kamar koyarwa addini ita take kawo wannan matsala. Saboda waɗansu sukan yi masu shiga irin waɗannan matsaloli suna tada zaune tsaye, sukan yi magana da addini akan addini ya sa su. Shin za mu ji daga bakin malam bi idnillahi ta'ala meye matsalansu, sannan kuma ya kamata a ce an yi yaƙi irin waɗannan masu irin wannan tunani na tsatsauran ra'ayi. Za mu duba tsaro da zaman lafiya a musulunci a cikin Kur'ani da cikin hadisi. So ‘yan uwa, ba zan so in tsawaita wannan muƙaddima ba saboda baƙon namu lokacinsa a takure yake. Kamar da kuka saba kallon wannan shiri, muna buɗe shi ne har ya lokacin da muka ji cewa shirin ya gundure muke fita. Muna sake da marhabin da ku. Malam, barka da shigo a cikin Rumfar Africa Podcast. Duk na ɗan canye ma lokaci.
Barka dai, masha Allah. Babu damuwa.
Barka dai malam. Na yi farin ciki sosai da samun ka a cikin wannan shiri, musamman ma ka san kamar yadda na faɗa a cikin gabatarwa, daga cikin abubuwan da suke damun mu za ga sau da yawa matsalan tsaro. Yani irin a ce ko faɗa tsakanin al'ummomi ko kuma wani ya ɗauki makami ya ringa shiga garuruwa yana kakkashe, ko kuma a kawo hari a tada bam, ko kuma abin da ya shafi maganar sace-sacen mutane da sauransu. Wannan duk yana shiga cikin abin da ya shafi rashin tsaro. Idan na ce ya za ka siffanta min a matsayinka wanda yake cikin irin wannan yankuna da suke fama da tashe-tashen hankula, idan aka ce ba tsaro, siffanta min ya rayuwar take kasancewa.
To, alhamdulillah wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da.
Amma ayi haƙuri malam, ayi haƙuri, ayi haƙuri, na yi babban kuskure da muna tare da babban malaminmu, babban baƙo Sheikh Salisu Difa, wanda daga jihar Diffa yake, sannan kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan jiha.
Bangaren abin da ya shafi Almajiri.
A matakin jiha sannan kuma a matakin ƙasar Nijar gaba ɗaya. Yana jagorantar ƙungiyoyi na addini a ita wannan jiha, sannan kuma yana da hulɗa da alaƙa sosai da sauran ƙungiyoyi na da'awa a cikin Nijar da kuma wajen Nijar. Yana halartar taruka daban-daban wanda suka shafi addinin Musulunci saboda wayar da kai wa al'umma akan abubuwan da ya shafi rayuwarsu. Da haka malam, akwai wayewa ta zamani, sannan wayewa babba kuma ita ce ta addinin Musulunci. Malam, muna sake da marhabin da kai.
Barka malam, ina marhabi.
Na'am.
Duk da ba zan ce na yi ma malam gyara ba, sai dai in gayi abin da nake ji a raina shine Ɗalibi ne ni.
Na'am.
Fata na Allah ya sa in kai lokacin da zan zama malami.
Amin. Sun dai masu kallo za su yi hukunci.
Hakikanin gaskiya, ɓangaren abin da ya shafi zaman lafiya ko tashin hankali, matsala ce wadda take babba. Kuma idan aka ce babu zaman lafiya a wuri, sawa'an gari ne ko jiha ko ƙasa, to an ce babu ci gaba, babu kwanciyar hankali. Domin sai da zaman lafiya za a iya komai. Duk yankin da aka rasa zaman lafiya, to ana rasa komai. Misali, idan da za a ce babu zaman lafiya, ana tashin hankali wanda ya kai ana harbe-harbe ko wani abu makamancin haka, addinin kanshi yana tasirantuwa da wannan abu. Dan ba lalle ba ne idan ladan ya kira sallah, in da da mutum 100 suke amsawa, to yanzu na kusa da masallaci ne kawai za su iya amsawa, su ma masu ƙoƙari a cikinsu. Addinin kanshi ba zai iya yiwuwa ba idan babu zaman lafiya. Idan ka ɗauka cewa rayuwar mutane ta yau da kullum za ta zamanto ta taɓu, domin wasu yankunan za ka ga ba za a iya yin noma ba. Dole sai an yi noma za a ci. Akwai yankunan da ake kamun kifi, kamun kifin zai ta'azzara. Yanzu da masu kama kifin, da masu saidawa, da masu dakon shi, da masu dillancin shi, da iyalan wa'annan gabaki ɗaya, dukkaninsu wannan tashin hankalin ya shafe su idan aka ce wannan sana'ar ta taɓu. Idan aka ce manoma babu noma ta hanyar ba a zuwa gona, ɗan adam da bai rayuwa sai ya ci sai ya sha. Kuma galiban abin da muke ci daga cikin abin da ake nomawa ne. Idan babu noma, dukkanin wani wanda yake buƙatar ya ci abinci sau uku a yini, to sai ya samu matsala. Idan ko da kasuwanci abinci kake yi da kai da iyalinka, kasuwancinku ya taɓu. Idan aka ce babu zaman lafiya, to ina tabbatar maka ba yanda za a yi a samu damar da za a iya yin ilimi. Jahilci ya samu damar da zai iya kafuwa. Idan ko aka ce ƙasa ko yanki yana fama da jahilci, to ina tabbatar ma ba abin da zai iya ci gaba. Domin ɗan adam da Allah ta'ala ya bayani ya yaba kansa da ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan, sai ce allamahul bayan. Farko abin da aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yayi shine ikra, karatu. Karatun nan idan babu zaman lafiya ba zai yiwu ba. Domin yaushe hankalinka ya kwanta, barantana ka iya yin shi. Idan babu zaman lafiya za ka ga mu'amala ta mutane ta wannan. Domin duk lokacin da aka ce ana tashin hankali, to duk wani wanda kake shakkunsa ba ka yarda da wanda yake kusa da kai ba. An yi yankunan da ya zamanto akwai lokacin da in aka ga baƙo a masallaci ba kowa zai sallah tare da shi ba, saboda ba a san ma za ya hamil, me yake ɗauke da shi ba. Ire-iren wannan abubuwa gabaki ɗaya, yawwa, ya shigo da wani abu wanda za ka iya iskowa a da idan aka ce ga baƙo nan, to mutane za su iya lale marhabi da shi, su sauke shi, su yi wani abu.
Ko da ka shigo da wani abu masalan wata jaka da sauransu.
Amma idan aka ce zaman lafiya, ba mamaki an rasa shi, to sai a yi tunanin ma ba mamaki baƙon mugu ne ya zo kawo matsala a gida. Sai zamanto kuma da za ka zo baƙunta kana tambaya ina ne gidan wane, kowa zai iya nuna ma. Amma yau a matsayinka na baƙo idan ka zo ka tambaya ina ne gidan wane, sai dai mutane su ce ba a san shi ba ko kuma mutane su yi shiru. Saboda kar a je a haɗa a nuna gidan kuma ya zamanto wanda aka nunawa ya zo ne domin ya cutar da wannan mutumin.
Saboda jin
Shi yasa in ka duba komai yana taɓuwa idan aka ce babu zaman lafiya. Shi yasa mu ɗauki ayar
Hatta zamantakewa yani tsakanin 'yan uwa da sauransu.
Sosai, sosai. Domin kalmar zaman lafiya tana shafar zaman lafiyan da ya shafi rigima tsakankanin wata jama'a da sauran jama'a, ko tsakanin ƙabilu da ƙabilu, ko kuma tsakankanin gari da gari, ko kuma tsakankanin ƙasa da ƙasa. Duk wannan idan ya faru, to ina tabbatar maka wa'annan jawanib ɗin da aka ambata, wannan ɓangarori na rayuwa suna tasirantuwa. Idan har ya zamanto akwai rigima, musamman ka ɗauka rigima ce ta ƙabilanci, to kawai sai ka ga wani mutum wanda bai ma laifin komai ba ka rinƙa jin haushin shi, ko kuma kana tunanin ya za a yi ka samu nasara a kan shi ba don komai ba fa, bai zubar maka ba, bai taka maka ba, ba abin da ya ma, illa iyaka kawai don yana ƙabila kaza.
Da an ce kuma wala taziru waziratun wizra ukhra.
Yawwa, don yana wata ƙabila daban. To in ka ɗauka cewa musulunci da ya zo yake nuna mana amfanin zaman lafiya. Annabi Ibrahim alayhi salam bai roƙa mutanen Makka abinci da arziki ba sai da ya fara roƙa musu zaman lafiya.
Allahu akbar.
Zaman lafiya fara roƙa musu. Rabbi ja'al hazal balada amina. Tukun ya ce warzuq ahlahu min thamarat. Wannan gari ka sanya shi ya zamanto zama gari ne wanda yake kwanciyar hankali, sannan ya ce ka arzuta mutanen garin da 'ya'yan itace da arziki mai wannan. Domin masu magana suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma mu mun gani a aikace zaman lafiya ya fi zama sarki. Saboda akwai za ka iya isko ba sarkin ba, ba ma ɗan shi ba, za ka iya isko a sansanin 'yan gudun hijira sarki yana ƙarƙashin rumfa yana rayuwa.
Ba ma ɗan sarkin ba. Tunda sarki ne.
Sarauta babu ita, babu gidan sarautar, Mabiyan sun tarwatse. A yanzu sai dai a rinka nuna ana cewa sarkin gari kaza ne wanda yake gudun hijira a wuri kaza. Shi yasa duk lokacin da ka ji mutum yana cewa Allah kawo tashin hankali ko zaman lafiya, banda ma bai san addini ba, bai san rayuwa ba. Domin idan aka ce tashin hankali ya zo, to ƙa'idan nan da take nuna bala'i ne wanda zai iya mamaye kowa, kamar yadda Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, kowa za ta shafa. Ni'ima, galibin mutane sukan ɗauki ni'ima kuɗi, lafiya, 'ya'ya da sauran abubuwa makamantan haka. Almalu wal banun zinatul hayatid duniya. Wa'annan abubuwan gabaki ɗayansu, da dukiyar da 'ya'yan, nawa ne mutane suka gudu? In ka zo wani lokaci sansani 'yan gudun hijira, ka isko mace ka rasa cewa wannan bazawara ce ko kuma armala ce, mijinta ya rasu. Saboda an kawo hari a yanki misali, sun watse shekara 5 ko wani abu makamancin haka, ba a san ina mijin yake ba. Ga marayu a nan, su ba za ka kira su marayu ba domin ba a tabbatin uban yana raye, mahaifinsu kenan, kuma babu wata kulawa ƙarƙashin wannan. Shi yasa da Annabi ya rinka zana ni'imomi na duniya sai ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi inda qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Duk mutumin da ya wayi gari, kalmar farko sai ce aminan fi sirbihi, yana wanda ya wayi gari cikin kwanciyar hankali a inda yake, a garinsa, a yankinsa, a ƙasarsa, a anguwarsa, aminan fi sirbihi. Tukun sai ce mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya a jikin shi. Domin idan akwai al'amnu, zaman lafiya, mara lafiya ana iya kai shi asibiti. Amma idan ya zamanto babu al'amnu, babu zaman lafiya, mara lafiya shi kanshi likitan da yake can barin garin zai gari.
Zai je wurin aiki.
Aha, kenan babu wanda zai iya kulawa da shi. Aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadi inda qutu yawmihi, yana da abincin da zai ci na ranar nan kawai. Annabi ya ce kamar an ɗauki duniya gabaki ɗaya ne an bashi. Illa iyaka galiban babban damuwar shine cewa mutane suka manta da ni'imomin da Allah ta'ala ya musu, sai ka ga ba lalle ba ne a yi godiya. Ita kuma sunna ce ta Ubangiji, wanda yake godewa shi Allah ke karawa. Domin Allah shelai ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. To yanzu zaman lafiyan da mutane suke ciki ni'ima ce, ni'ima ce. In ka ɗauka mutanen Makka, Allah ta'ala sai da ya goranta musu, ya tuna musu cewa Allah ya sanya Makka ta zamanto haraman amina, sai ya ce wa yutakhaffafu nasu min hawlihim. Ga su suna zaune a gari na aminci, alhali garuruwan da suke kewaye da Makka ana sace mutane, ana yaƙar su, ana komi, amma su suna zaune zaman lafiya. Sannan Allah ya sanya garin ya zamanto tun a da har zuwa yanzu, Allah ya ce man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga garin kana amina, ai aminuhu. Kuma haka mutane suka rinƙa yi har a jahiliya. Mutum zai ga wanda ya kashe baban shi yana ɗawafi, amma ba zai taɓa shi ba saboda Allah ya amintar da garin. To idan mutane suka ɗauka cewa zaman lafiya wani abu ne wanda wani zai iya ce a tada hankali don kowa ya samu, ko haƙƙinka kake nema, bi shi ta ga zaman lafiya ka samu. Idan ka tada hankali ba haƙƙinka, kai kanka ana iya rasa ka. Haƙƙin ne ka rasa ko? To bi a hankali sai ka samu daga hanyar zaman lafiya. Idan muka ɗauki tarihi na shi farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Malam, kafin mu zo akan wannan tarihi, bari mu ƙara jin, ka san so da yawa shi wanda yake nesa da irin wannan matsalolin ba zai ji irin damuwan da ake ji ba, ko kuma zai ji kamar abun dai wani abu ne sama-sama haka wanda ba wani abu ba ne. A yankunan ku, musamman ta yankin Difa da sauransu da abun da ya haɗa da Najeriya, ya za ka sawwara muna ko siffanta muna 'yan gudun hijira masalan, ko kuma a ce gari ka wayi gari an hana ku amfani da abubuwan rayuwa na yau da kullum wanda ya kamata ka yi amfani da shi saboda ka biya wasu bukatunka, masalan hawa mota, hawa babur, ko kuma a ce ba za ku fita gidajenku ba sai ƙarfe kaza, kuma idan kuka fita ma za a ba ku awa kaza ne kowa ya koma gidansa.
Hakikanin gaskiya, kamar yadda masu magana suka ce, ruwan da ya dake ka shine ruwa. Kuma wanda yake zaune a wannan wurin, wanda ya san yadda ake rayuwa a dacen kuma ya san yadda ake rayuwa a yanzu, zai iya sanin cewa lalle akwai bambanci. A da an ka ɗauka akwai mutanen da suke rayuwa akan sana'a ta kabu-kabu, ko mu iya ce acaɓa, ɗaukan mutane a moto da sauransu domin a biya su, ko mu ce babur. A sanadiyar tashi hankali ko zaman lafiya aka dakatar da wannan. Kuma an dakatar da wannan ne saboda dakatarwar ita ce za ta iya taimakawa wurin abubuwa su yi sauƙi a su tsari na tsaro wanda yake na ƙasa. In ka ɗauka masu irin wannan sana'ar, kafin su juya su koma su koyi wata sana'a daban, da su da iyalansu, Allah kaɗai ya san irin wahalar da aka sha.
A nan Nijar idan aka ce tattasai, to kai tsaye yankin Difa za a ce. Alhali an yi lokacin da ya zamanto saboda tashin hankali gwamnati ta hana noman tattasan gabaki ɗaya. Bayan an saki, ya zamanto saboda tashin hankali an saki a yi tattasin, amma kuma an hana a sayar da wani nau'i na taki wanda alhali shi tattasan yana buƙatar shi.
Kuma kamar shi ana amfani da shi kenan wajen abin da bai ta hanyar da bai dace.
Sai ana amfani da shi za a yi wannan. Ni a sani na a Nijar babu wani wuri wanda aka ware kasuwa ce kifi kaɗai ake sayarwa in ban da jihar Difa. Kasuwa ta kifi ba a sayar da komai sai kifi a nan Nijar. Ban sani ba in akwai, amma dai sani na Difa ce kaɗai. Sai da ya kai an hana sayar da kifi. To yanzu ka yi takhayyuli, ka yi tunani, ka sawwara a kanka masu kama kifin nan da masu saya da masu sayar da shi da masu dakon shi da iyalan waɗannan mutanen, kafin halin da za su shiga, kafin su shiga wata sana'a su koye ta su ƙware da ita. Wanda wani da ya tashi haka isko kakannin shi da iyayen shi da shi karan kanshi akan wannan abubuwa ake ciki. Sannan yanayin da aka samu na état d'urgence na cewa akwai couvre-feu lokaci kaza, an yi lokacin da ya zamanto ƙarfe 6 mota take tsayawa. Duk abin da ya same ka bayan ƙarfe 6 sai dai ka kirayi ambulance ta gwamnati domin in ta zo ta ɗauki wannan ɗinka, ko kuma ka kira sapeur pompier, 'yan kwana-kwana kenan, su zo su tafi da kai, amma motarka ba za ta motsa ba. Tafiya tana tafiya, alhamdulillah, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Duk lokacin da aka samu sauƙi sai kaga an ɗan ɗaga, aka kai shi ƙarfe 7 mota.
Na'am.
Aka kai ƙarfe 8, aka kai ƙarfe 9, sai zama ƙarfe 6 an ajiye mota, amma mai ƙafa zai yawo ƙarfe 7. Aka kai ƙarfe 7 mai na ƙafa zai yawo, aka tsaida mota haka. Sai dai kai lokacin da mota tana tsayawa shi ƙarfe 8 daidai, amma kai za ka iya yawo har ƙarfe 9. Bayan ƙarfe 9 kai ma ba za ka yi yawo ba. To tafiya tana tafiya, alhamdulillah, yau ana samun sauƙi, sai zamanto da mai mota da mai yawon ƙafa zuwa 11 na dare kowa zai iya yawo. Amma bayan 11 ko iyalinka suka samu matsala ba magana ka iya kai su asibiti, sai dai ka kira lambar da za ta iya zuwa ta ɗauke ka domin tafiya da wannan.
Ta a matsayinku na malamai masu da'awa masu karantarwa, ya kuka ji da irin wannan yanayi?
Eh, wannan abubuwa ne a matsayinmu na masu da'awa za mu iya cewa bai zo da mamaki ba, domin san cewa shari'a ba ta taɓa haramta wani abu ba face yana da cutarwa a duniyar mutum da rayuwarsa. Da shari'a ta hana duk wani abu da zai iya tayar da hankali, duk wani abu da zai iya kawo kuta da zamna tsaye, shari'a ta hana shi. Mun san cewa ba wai ta hana ba ne kawai haka nan, saboda shari'a ta zo ne domin ta haƙƙaƙa masalih, a tabbatar da su kuma a yawaita su. Sannan kuma duk wata ɓarna ya za a yi a murƙushe ta gabaki ɗaya, a kore ta ko kuma a rage ta. Shi yasa in ka ɗauka ayoyin da suke bayani akan haƙuri kaɗai, ai ba a cewa wani yi haƙuri in ba a cuce ka ba ko wani abu bai same ka ba. Ayoyin da suke magana akan ko ka ɗauki bayanai akan rayuwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da yanda ya zauna da waɗanda ba musulmai ba, ko da sulhul Hudaybiya an ka ɗauka. Daga cikin bunud na sulhul Hudaybiya daga ciki akwai cewa duk wanda ya zo Annabi ya maida shi. Amma idan wani sahabi ya ridda ya koma can, shi kuma ya sha.
Yani su ba za su dawo da wanda ya koma.
A su ba za su dawo da su ba. Kuma zuwan da Annabi babu zuwan da Annabi ya yi ya hijira mai suna aikin umara ya koma sai dai baɗi.
Amma in ya je can Ya Allah.
Dubi mutum jagora irin Annabi ya ɗauko jama'a sai da ya zo dab da shiga Makka, a tsayar da shi a ce ya koma kuma sai baɗi. Amma sai Annabi ya dubi menene maslaha a nan, shine daga cikin sulhun da aka yi akwai tsawon shekara 10 da za a yi ba a yaƙi. Idan ba za a yi yaƙi ba to gaskiya za ta yi halinta, saboda an ba da damar shi ma ya da'awa su ma su yi. Sai ya zamanto wannan haƙurin da aka yi, ai akwai sahabban da suka faɗa daga cikin sahabban Umar, ya za mu ɗauki ƙasƙanci a addinin mu? Kaga a zahirin wannan abun in doka ce naka in ya zo na riƙe, nawa in ya zo ka riƙe, haka ne lissafin mutane. To amma duk da haka Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya haƙura saboda tunanin cewa menene amfanin tashin hankali a wannan lokaci? Babu shi. Tafiya da aka yi ba a cike wannan shekara 10 ba sai zama su suka fara warware alkawari, kuma bayan musulunci ya amfanu da wannan shekaru na zaman lafiya da aka yi. To shi yasa idan abubuwan da suke faruwa wani lokaci na tashin hankali ko na wasu fitintunu idan suka faru, sai ka tuna wani nassi da ko dai ayar Ƙur'ani ce ko wani hadisi da aka ce ga kaza kar a yi. Idan ya faru sai ka ga cewa natijar shi a ce ga matsalar da take haifarwa. Yanzu a da can ka san shi ne a ilmance, amma yanzu sai zamanto waƙi'i ne kake rayuwa a kan shi. Yanzu misali da Allah ya ce ku kiyaye fitina wadda idan ta zo ba waɗanda suka jawo ta ba. Yanzu idan aka zo ana magana ƙabilanci, rigima ce tsakanin shugabanni ko jagororin wannan ƙabilar da wannan, ko kuma matasan wannan ƙabilar da wannan. Amma idan abin ya zo zai shafi waɗanda suka taɓa abun da waɗanda ma ba su ba gabaki ɗaya. Shi yasa a kowane lokaci sai shari'a take nuna mana cewa inda wani Muna da matsala da shi, zai nemi a yi zaman lafiya, kan mu ci kan mu ƙiya. Allah ya ce wa in janahu lis-silmi, sai ce fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Idan suka karkata zuwa ga neman zaman lafiya, Allah ta'ala ya ce kai ma ka karkata a yi.
Allahu akbar.
Saboda idan har za a zauna lafiya, to gaskiya za ta yi halinta, kuma ita ce da'awa yau da gobe. Ba ka iya sallah malam, idan kana sallah wani abu yana fashewa. A azahar in wani abu ya fashe, la'asar sai dai ka yi ta a gida. Saboda mi? Ko ba komi dai daga cikin sharuɗa na sallah ko mu ita rukunin, dole ana buƙatar nutsuwa. To ya za ka yi ka nutsu alhali idan aka ce ga tashi hankali, wanda hakan ba zai iya yiwuwa ba.
Tai malam, idan ka duba abubuwan da suke haddasa rashin zaman lafiya ko kuma in ce rashin tsaro, saboda suna da yawa. Akwai abubuwan da ake danganta shi da addini. Akwai kuma wasu za su zo suna magana da yawun addini saboda suna ƙoƙarin tabbatar da wani tunani nasu akan cewa dole sai an aiwatar da shi. Suna ganin shi kamar shi ne mafi dacewa. Akwai kuma wasu neman kuɗin suke saboda rashin kuɗi, sai a tashi ana yin waɗansu abubuwa saboda a ga cewa dai an samu kuɗin shiga. Me addini ya ce akan zaman lafiya da kuma muhimmancin samun tsaro a cikin al'umma?
Hakikanin gaskiya, sabubban da suke tayar da tada zaune ko kuma a zaune tsaye kamar yadda ake cewa suna da yawa. Kamar yadda ka faɗa, akwai waɗanda suke suna da alaƙa ko ana alaƙantar da su da addini. Akwai waɗanda kuma suke da alaƙa kai tsaye da ƙabila. Akwai waɗanda kuma suke da alaƙa da kawai manufa ce mutum yake da tashi. Misalin ka ɗauka 'yan tawaye waɗanda ba mamaki suna da buƙatar su yi yaƙi domin su shiga gwamnati ko kuma su sami 'yanci na wani yanki ko 'yanci na wata ƙabila, ko kuma a'a suna ganin suna zaune a wani wuri inda ke da kwai arziki, ba a raba arzikin nan daidai tare da su.
Sai ana musu zalunci.
Yawwa, wa'annan abubuwan duka suna da yawa. Illa iyaka ga baki ɗayansu idan muka taƙaice su za mu ga cewa addini ya sama mana hanyoyi da za a iya magance dukkanin wa'annan matsaloli. Saboda idan har za a iya umarni da abubuwan da za su haifar da zaman lafiya, to kai tsaye za ka ga cewa kishiyar shi yana zama haramun. Akwai hanyoyi da dama da addini ya ba da dama a tsakankanin musulmi a karan kansu, wasu tasarrufat da in an kauce musu za a zauna lafiya. Yanzu misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayani sai ya ce al-muslimu akhul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne. Kenan tunda na kai ka yarda ni musulmi ne, kai ma musulmi ne, to ko da ba mu da dangantaka ta kabila ko wani abu, yanda ba zan iya taɓa ɗan uwana ba kawai in ɗauki mataki ko makami a kansa, to haka ya kamata a ce duk wanda ya siffanti da siffar shi musulmi ne, to ya riga ya zama ɗan uwa. Da ya ce as muslimu akhul muslim, sai ce la yazlimu, baya zalunta shi. Kalmar bai ce la yazlim huwa ba hani ba ne, sai ya zama kamar labari ne, musulmi dan uwan musulmi ne baya zalunta. In dai kai musulmi ne na ƙwarai, to zaka zalunci musulmi dan uwanka ba. Sannan kuma wala yaslimuhu, ba zai gan shi a cikin yanayin da yake buƙatar agaji ya ƙyale shi ba. Idan wanda rishin agaza mishi laifi ne, to ina magana cutar da shi? Ba zai yi ba. Sai ya rinka bayani akan cewa kullum muslimi alal muslimi haramun. Dukkanin musulmi haram ne ya taɓa wasu abubuwa na ɗan uwan shi musulmi. Maluhu wa irduhu wa damuhu. Dukiyarsa, idan ka duba wanda zai iya tada rigima saboda ya samu kuɗi, to dukiyar nan ta wani ce, sai a musulunci ya haramta maka taɓawa domin ɗan uwanka ne. Sannan wa irduhu, mutuncinsa, kada ka ci mutuncinsa domin ɗan adam da mutunci yake ɗan adam. Sannan kuma sai bayani akan zubar da jinin shi haramun ne. Sawa'an ku duk saɓanin da kuke da kai da shi, muddin siffar nan ta addini tana nan, to yana nan ma'asumi dami wal mal. Sannan ko da siffar addini ba ta nan, addini sai ya kawo mana wasu abubuwa da suke nuna mana cewa ba a ɗaukan doka a hannu.
Ya salam.
Rishin ɗaukan doka a hannu yake nuna cewa musulunci ya nuna mana abu ne mai tsari. Inda za ka lura da haka, akwai wasu abubuwa da muke so biyar a yini. Ita ce sallah. Sallan nan tsari gare ta. Akwai wanda sai ya duka kowa zai duka. Ni ina yin sallah ne don Allah, kai ma kana yi ne don Allah. Amma shi wannan da aka jagorantar, idan na kuskura na ce zan riga shi yin sujada ko ruku'i, to sallah ba ni da ita. Tare da cewa don Allah nake, amma ga tsarin da ake tafiya a kai. Me yake nuna ma cewa addini yana da tsari, ba a bar mutane su ɗauki dokoki a hannunsu ba. Ko da an zalunce ka, Allah ta'ala ya ba da hanyoyi da za ka iya bi ka tunkara. Sawa'an hanyoyi ne na zuwa wurin alƙali. Idan an rasa alƙalin shari'ar musulunci wanda zai zamanto hukumomi, domin duk wanda Allah ya ba jagorancin jama'a, ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba, kana goyon bayan shi ko baka, amma idan ya zamanto istatabba lahul amr, mulki ya riga ya tabbata, to ta'atu wajabat.
Fil ma'ruf. Biyayya da akan abin da yake daidai da shari'a ya zama wajibi a kanka. Sannan idan aka zo ana magana a yi haƙuri.
Na, malam, kafin magana a haƙuri, anan kana nufin kenan in dai mutum ya zamanto shugaba, tunda sau da yawa za ka da cikin matsalolin da muke fama da shi ne wani zai ga cewa shugaban nan abun da yake ba ya yi masa. Sai a kira masa, a yi masa tawaye ko kuma a zo ana abun da ya shafi irin kamar su zanga-zanga da sauransu. Ana yi ƙoƙarin abun da shi zai aiwatar ko kuma a bijire ma gwamnatinsa masala. Wani lokaci ne za a ce shugaba ba za a yi masa tawaye ba masalan, za a saɓa ma umarninsa.
Masha Allah. Abin da ya kamata mutane su lura, akwai hanyoyi da ake bi wurin nuna rashin gamsuwa da abin da shugabanni suke. Hatta da yi musu nasiha. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayani akan jihadi mafi girma sai ya ce kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir.
Sultani jai. Mm.
Zuwa za ka same shi daga kai sai shi ka isa mishi da wannan. Saɓanin yadda mu muke a yau, muna magana ne sai mu fito mu bayani an yi kaza, an yi kaza. Buƙatar mu shine mu samu goyon bayan mutane domin mu tayar da hankali. Matsalar da ke da kwai a lokacin da nake kuka da cewa misali shinkafa ta yi tsada. Yanzu ina da kwanciyar hankali, ina da kaza, ina da kaza. Matsala ta shine rashin shinkafa ko ita ce tsadar abubuwa. To duk lokacin da na jawo tashi hankali, wannan abin da zai biyo baya shine cewa gidan da nake zaune ma ina iya rasa shi. Domin dukkanin wanda ka sani yana matsayin ɗan gudun hijira ba zaɓin shi ba ne ya bar inda yake. Tashi hankali ne ya kai zuwa wannan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce satakunu ba'di athara wa umurun tunkiruna. Bayan na za ku ga babakere da handama da sama da faɗi da danniya da kuma abubuwan da ba za ku so su ba, za ku ƙyamace su daga shugabanni.
Na shugabanni kenan. Mm.
Sai wani ya ce to ya za mu ya Rasulallah idan muka ga irin wannan? Sai Annabi ya ba da wasu hanyoyi guda biyu. Ya ce to adduna al-haqqa allazi alaikum wa tas'aluna Allah allazi lakum. Haƙƙin da yake kanku na biyayya a gare su ku yi, kar ku ce to mi suka yi mana, ka yarda akwai haƙƙi, eh, ka sauƙi. Nawa fa? Annabi ya ce ku roƙi Allah ya baku. Haƙƙin ku, ku roƙi Allah ta'ala ya amsa muku. Domin hatta da mulkin da yake da.
Maganar da ake cewa kenan wa isa ya ja da gwamnati kenan. Sai dai ka yi wa zai ja da gwamnati?
Ai
In dai ka sauke haƙƙinka, kai naka in ba ka samu ba ka yi addu'a kamar yadda Annabi Muhammad Annabi ya ce.
eh, abin da ka roƙi Allah ta'ala ya baka naka haƙƙi. To yanzu matsalar da ke da kwai sai wani ya ce to ya za mu yi da wannan, za mu ci gaba da zama da haƙuri ne ƙwarai?
Eh. Eh, eh.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwayar da aka tambaye shi, za ka ga zalunci da handama da danniya da murɗiya da kaza. Sai suka ce ya Rasulullahi idan wannan ya faru ya za mu? Sai Annabi ya ce ku yi haƙuri. Suka ce mu yi haƙuri har yaushe? Ya ce hatta talqauni alal haut.
Ya salam. Sai har a mutu kenan.
Har a mutu.
Har mutuwa ta zo.
Har mutuwa. Abin da mutane kullum suka wani lokaci yake ɗan ba mu wahala shine tunanin cewa dole ɓarna in ta faru yanzu to mu ga gyaran ta yanzu. Yanzu ya kamata mu canza. Mutane sukan kasa ganewa cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Mm.
Mu mu gyara tsakaninmu da Allah. Zukatan shugabannin nan namu sawa'an na soja ne ko kuma farar hula ko wani abu makamancin haka suna hannun Allah ne.
Mm.
Idan muka bi Allah sai Allah ta'ala ya juya zukatan su yi mana biyayya.
Mm.
Amma yanzu akramakallahu lokacin da muke kuka da zaluncin shugabanni sai zamanto a matsayina misali na dillali zan iya cutar mutum idan bai gane ba na sha.
Mm. A ƙasan ma kenan.
Ha, ƙasa kenan.
Mm. Mm.
Sannan sai ka iya samu idan da za ka samo shushana ka bashi takalminka ka ce ma rawul ya kewaye mashi.
Mm.
Duka duka magana ce ta abin da bai wuce dala 30 ko wani abu. Misali ka ɗauka naira 100 a kuɗin Najeriya, munan ka ɗauka dala 30 ko wani abu.
Mm. Mm.
Idan ka ce maka rawul ɗin na takalmi gabaki ɗaya, idan ya ɗaga ya ga wani wuri inda bai tashi ba to zai kewaye shi ne ya tsallake shi. Kai kuma kun yi da shi ga wannan.
Mm.
Dan Allah wanda iya yin cuta akan harkar naira 100 ko kuma abin da yake dala 30, idan ka ba shi jagoranci na miliyan 30 ko biliyan 30 ko ya jagoranci al'umma mai miliyan 30, me zai biyo baya?
Gaskiya. Babban magana.
Shi yasa wani mutum ya zo isko Sayyidina Ali ya ce kai kana muna zalunci kaza da kaza, ya ga maganganun da ya so, mulkin ka ba irin na Abubakar ba ne.
Mm.
Sai ce so kuke yin zame muku kamar Abubakar? Ya ce ƙwarai. Ya ce to abin da ke akwai shi Abubakar jagor talakawan shi shine da ni da Umar da su Usman, mu ne talakawa.
Mm. Mm.
Ni kuma ni kai da ire-irenka ku ne talakawa na. Shi yasa sai Allah mai da naka. Shi
Kama takunu yuwalla alaikum kenan.
yana alaikum yawwa. To yanda kuke haka jagoranci ke tafiya.
Mm.
Ko da lokaci mutane ya kamata su duba cewa mai da al'amari zuwa ga Allah shi yake haifar da irin wannan hali.
Mm. Tayyib. Amma malamai za su ga cewa ai muna da daman da za mu iya ƙwato haƙƙinmu ko da ta hanyar tada zaune tsaye ne da sauransu kuma wannan dama ce tamu wadda ya kamata a ce mu bi ta saboda mu samu haƙƙi.
Mm.
Duk da haka wani za su Mm?
Akramakallah, wannan zato ne. Zato ne. Suna iya tada zaune ta tsaya, amma ba sa iya zaunar da tsaye.
Mm. Aha.
In ta tashi ba lallai ba ne ta zauna. Ka dubi ƙaramin misali kaɗai ya ishi masu hikima suka ce ganin buzu a masallaci. Ka san fata da ake shimfiɗawa ana sallah ita ake ce ma buzu agalami ba.
Mm. Abun da agalami. Mm. Mm.
Suka ce zaman ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya wa'azi.
Mm.
In ka ɗauki ƙasashen da suke kewaye da mu, ba sai na kama sunaye ba, wasu ƙasashe ne ƙasashen Larabawa waɗanda suke yankin Gulf ko Khalij, wasu kuma na Afirka.
Mm. Mm.
Lokacin da mutane suka fito da sunan Thaura, ko mu iya cewa juyin juya hali, revolution, ƙarshe ina ta kai su?
Juyin juya hali. Mm. Mm.
Maganar 'yanci ne kawai suke nema. Ba su da yunwa, ba su da ƙishirwa, ba su da rashin aikin yi, sai suka ce ana yin wasu abubuwa waɗanda su ba su yarda da su ba.
Mm.
Me ya biyo baya? Sai suka ɗauki makami. Tafiya da ta yi tafiya sai ya zamanto a ƙasar da mutum ɗaya ne yake jagoranta su ba sa jin daɗi.
Mm.
Yanzu sai aka samu shuwagabanni daban-daban. Hankalinka ba a kwance ba. Aka rasa ba maganar 'yanci ba, me neman 'yancin ma an rasa shi.
Mm.
Yana da kyau ko da wane lokaci mutane su duba shari'a ba ta cewa ka yi face sai ya zama abun nan alheri ne a gare ka. Idan aka ce a bari, to akwai wani abu da zai iya biyowa baya. In duk wancan nusus mutum ya kasa gane su, sai duba neman 'yanci ba a ce ba ka nemi 'yancinka, amma sai ka ɗauke shi ta hanyar da ta dace ba ta hanyar tada hankali ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda in hankali ya tashi kana iya tada zaune ta tsaya, amma tsaye ba a iya zaunar da ita.
Mm.
Shi yasa ko da wane lokaci kiyaye fitina har a cikin jama'a. Dubi wasu tasarrufat da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake bayani akan la tahasadu wala tabagadu wala tanajashu wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd wala yakhtib ahadukum ala khitbati akhi.
Mm.
Wa'annan gabaki ɗaya idan aka kewaye su duk kowane ɗaya na tada fitina. Annajash shine kasuwanci tsakankani in ƙara sil'a domin in cutar da kai, sawa'an akwai tawatsu ko mu iya cewa yarjejeniya tsakanin ni da mai sai da kayan domin in cutar da ɓangare na uku.
Mm. Mm.
Shari'a sai ta ce domin wannan mutumin idan ya fahimci ina zuwa wannan abu in ce jaka 5 sai in ce shida.
Mm.
Ana nan sai wani ya ɗaga hannun shi ya ce 10. Ana nan sai wani ya ce kaza. Kuma fa suna ƙarawa ne ba saya za su yi ba domin sun san kai kana da buƙatar wannan.
Mm.
Idan daga baya ka gano cewa abun nan bai wuce jaka 6 ba, wani ya zo ya ƙara farashi har ya kai ka 30 ka saye shi, me zai biyo baya? Kana jiran kai ma wata rana bala'i ya samu yadda za ka iya rama.
Mm.
Sannan da aka magana kar kai kasuwanci akan kasuwancin wani shine yana iya tayar da hankali. Da aka yi bayani akan wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, ya shiga an riga an amince an yi baiko da shi za a yi an bashi, sai kai ka nuna wata dama ta shigo, ka shigo ko da kuɗi ko da wani abu makamancin haka ka ture shi.
Allah akhi. An bashi. Eh. Mm.
Irin wannan gabar galiban tana jimawa, wata ma kai sai dai kabari ya raba.
Mm. Sai ta hatta ma ta zama gado.
Ta zama gado. Dan irin wannan nawa kaga ana samun irin wannan ya iya zamantowa wani zai iya zuwa ya kashe ɗan uwan wani a sanadiyar me?
Mm.
Saboda irin wannan matsalar. Ko kuma idan mutum ne wanda bai da tawakkali yana iya zuwa wannan mutumin sihiri ko kuma wani abu makamancin haka.
Mm. Ma'ana kenan malam lalle duk abun da zai kawo rikici da faɗa tsakanin mutane, tsakanin al'ummu, Musulunci ya ƙoƙari ya yani hani akan irin wannan abu kamar yadda kai bayani.
Ai asali malam babu wani abu da zai iya kawo tashin hankali ko da kai a tunaninka kana ganin gaskiya ne.
Mm. Mm.
In dai zai kawo tashin hankali da ɓacin rai da ɓacin mu'amala tsakanin musulmi da musulmi haramun ne.
Mm. Mm.
Yanzu misali da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya magana akan giba, sai ya ce zikiruka akhaka bima yakrah.
Mm. Ma yakra, eh.
Ambaton ɗan uwanka da abin da baya so. Sai Annabi ya ce idan har abin da ka faɗa ƙin gami da shi gaskiya ne, Annabi ya ce ka yi giba.
Mm. Yasa.
Idan ko ba gaskiya ba ne, Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka mai ƙiran ƙarya, ka ƙirƙiro ka danganta mai.
Eh. Eh.
Yanzu a nan gaskiya ce amma kuma saboda babu maslaha a cikinta sai Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a bari.
Allahu Akbar.
Annabi ya nuna mana cewa ka ɗauki makami ka nuna ma ɗan uwanka da niyyar wasa ba da niyyar wani abu ba, saboda gudun wannan me zai iya biyowa baya.
Mm. Kar ka rikita shi.
Shine cewa shaiɗan yana iya tura hannunka wani abu ya iya biyowa baya. Sai Annabi ya ce duk wanda ya haka mala'iku za su rinƙa tsine mishi har sai lokacin da ya janye makami.
Mm.
Sannan Annabi ya ce duk lokacin da ɗayan ku ya shiga kasuwa yana riƙe da mashin sa ko wani abu, to ya riƙe wurin kaihin ko wurin tsinin domin kada ya je ya ji ma wani ciwo.
Mm. Aji.
Duka gudun ire-iren wannan abubuwan saboda za su iya tayar da hankali, tashin hankali, rigima ce asali tsakankanin muƙaddara Musa da Isa.
Mm.
Musa yana da dangi, Isa yana da dangi, Musa yana da kabila, Isa yana da wannan, yana da sirikan shi, wannan shi ma yana da dangin nashi matar. Abin da yake tsakanin su biyu sai ya iya girma ya koma gida biyu. Daga gida biyu sai ya iya girma ya koma family biyu. Daga family biyu yana iya koma ya zamanto kabila biyu. Amma idan ka duba asalin shi sharara ce, wani abu ne ɗan kaɗan wanda kamar ƙyastawa ce aka yi abin ya kama. Wanda shi yasa idan aka kauce wa ire-iren wannan, sai ka shari'a take da wani tsari ake kira da suna saddu zari'a.
Ya salam.
Wanda asalin abun ba haram ba ne, amma dan zai iya kaiwa zuwa ga wata ɓanna babba, sai shari'a ta ce kar a yi shi. Amma idan ka duba sai ka ce me laifin abu kaza? A'a, ba shi ake duba, ma ya ulu ilaihi al'amr.
Abun da zai biyo baya.
Me zai biyo baya. Wannan abu ina zai kai mu? A kowane lokaci idan aka zo aka ce abu kaza, sai a bari. Yanzu misali, an samu mutanen da suke a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke gayin maganganu gami da Annabi, amma Annabi ya san ba musulmi ba ne. Sai aka ce ya Rasulullah, ba za ka kashe su ba? Sai Annabi ya ce da'ahum li Allah ya qula nas inna Muhammadan yaqtul ashabahu.
Allah.
Kyale su dan kar mutane su rinka cewa Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa. Wannan zai haifar da ɓata sunan addinin shi a karan kanshi.
A matsayinsa na jagora.
Sannan wasu waɗanda ba su shigo ba, ba za su shigo ba, domin wanda suka shigo addini ma ga yanda aka rinka yi da su. Shi yasa lokacin da kake magana akan cewa akwai wasu abubuwa da ake danganta su da addini suna da alaƙa da wannan, idan za ka yi wa kowa adalci shine ni a matsayina na Salisu Garba, ba za ka mun hukunci dan ni ina musulmi ka ce duka tasarrufat in Salisu Garba su ne musulunci. A matsayinka na Malam Sani Musa ba yake nuna cewa duk abin da kai shine musulunci ba. Ɗabi'una daban, shi kuma addinin daban. Shi yasa a yau za ka iya zuwa gidan kaso ka iya isko ɓarawo kuma musulmi ne, yana sallah yana azumi. Anya musuluncin nan bai hana shi sata ba? Ya hana shi.
Ya hana shi.
Kenan yanzu a taƙaice wannan wani hali ne nashi ya kai shi gidan kaso, amma ba musulunci shi ya sa shi ba. Da haka in kana so ka samu menene musulunci, ko in ce misali na biyu, da za ka ga ɗan sanda ya amshi cin hanci ko corruption akan hanya, wanda yake nuna cewa aikin ɗan sanda haka yake? A'a, in kana so ka musu aiki sai ka duba Ecole de la Police, a can inda ake koya musu aikin ɗan sanda, wannan abu an koya musu shi? A ba koya musu ba. Wannan wani abu ne da ya koya a cikin aikin da shi yake.
Da haka ba aikin ɗan sanda ba.
Kenan idan kana so ka san takamaimai menene musulunci, sai ka binciki Alkur'ani da hadisi da kuma tarihin magabata na farko. Shi yasa an samu lokacin da wasu daga cikin sahabbai suke zuwa su ce kunu amsalana, ku zama kamar mu.
Ya salam.
To wanda yau da gobe yana da wahala, abubuwa suna tafiya suna canza. Za ka iya samun musulmi ya ci amana, amma lokacin da ake samun musulmi ya ci amana, wannan yake nuna cewa babu wanda yake cin amana sai musulmi. Lokacin da ake magana akan ƙasashen musulmi ana rigima, a yau a duniyan nan da muke ciki 2022, akwai wasu ƙasashe wanda ba ƙasashen musulmi ba ne kuma ana yaƙi. Da haka danganta cewa yaƙe-yaƙe yana da alaƙa da ƙasashen musulmi ne kaɗai, wannan magana ce ta kuskure.
Sosai kuwa.
Domin idan za ka lura shine cewa samun wasu musulmi sun yi laifi, yanzu misali da za a iya samun wani daga cikin wata 'yan ƙabila ya yi laifi, ba mamaki a 'yan ƙabilan ne ma suka kama shi suka miƙa ma hukuma don ta hukunta shi.
Eh.
Kenan a taƙaice ke nuna ba ƙabila ba ce, inda ƙabila ce da ƙyale shi za su yi.
Ba ƙabila ba ce. Ya salam.
Yanzu yau misali da za a ji wani yana zabarmanci a nan garin Yamai misali, anya akwai wanda zai kama shi ya ce me yasa yake zabarmanci? Saboda kowa yana yi kuma ba laifi ba ne. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Amma yau da za su iya kama ɓarawo dan yana bazaure, ba za su ƙyale shi ba saboda ya sata, su za su ba da shi.
Eh.
Ba mamaki ka samu ɗan sandan da ya kama shi bazabarme ne, alƙalin da zai mai hukunci bazabarme ne, wanda garde republicain inda yake gidan kaso bazabarme ne.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Yake nuna ma babu ruwansu da shi ko alaƙa ta da addini, me suke duba?
Ƙwarai.
Laihin da yayi.
Ya salam.
Da za ka iya zuwa misali yankin Difa, za ka iya isko misali Babarbare ko Bafulatani ko Bahaushe, idan ya sata ba mamaki waɗanda za su kama shi su ne dangin shi masu wannan ƙabilar, su meƙa ma wani ya hukunta shi. Me yasa? Ba suna ƙin shi ba ne dan ƙabila, suna ƙin saboda mugun halin shi.
Saboda halinsa, eh.
Shi yasa musulunci da ya ce in musulmi ya yi sata a yanke mai hukunci, ai ba a ce a mai kara ba. Sai aka ce a yanke mai hannu, duk da musulmin ne amma ba a ce a mai rufa-rufa ba.
Ya salam. Eh. Eh.
Domin me ake nuna ma wannan laifin ba son shi ake ba.
Allahu akbar.
Yanzu ana ƙyaman laifi ne, ba mai laifin ake ƙyama ba. Domin da zai tuba ya daina, in laifin bai kai ga haddi ba sai a ƙyale shi.
Tai malam, Annabi Ibrahim alayhi salam yana cewa a cikin aya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala rabbi ij'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati.
Alaihi salam.
Me za mu fa'idantu a cikin wannan aya?
To can inda yake magana ij'al haza baladan aminan warzuq ahlahu.
Abin da ya shafi zaman lafiya.
Wancan kuma da ya bayani akan rabbi ij'al hazal balada aminan sai ya ce wajnubni wa baniya an na'budal asnam.
Annabi na'am.
Abu guda biyu ne dukkaninsu, hatta da gyara aƙida bai fara neman ta ba sai da ya fara neman a zauna lahiya. Rabbi ij'al hazal balada aminan sai ce wajnubni wa baniya an na'budal asnam, da ni da iyalai na ka kautar da mu gamu da bautar wannan. Can kuma da ya bayani akan cewa rabbi ij'al haza balada aminan sai ce warzuq ahlahu minas samarat. Sai da ya roƙa musu abin da ya fi komai muhimmanci shine zaman lafiya, tukun ya roƙa musu magana abin da ya shafi 'ya'yan itace ko arziki. Domin idan babu zaman lafiya, da mai arzikin da wanda baya da shi za su iya haɗewa ne a sansanin 'yan gudun hijira. Sannan arzikin ba zai ciwu in ba zaman lafiya.
Gaskiya.
Idan babu zaman lafiya ba abin da zai iya yiwuwa.
Shi yasa ko da wani lokaci addini yake duba menene amfanin da zaka iya samu idan an zauna lafiya. Sannan yau idan ka tada wani abu ɗaya ne ka rasa, sai ka ce mun huto mu yi rigima. Sai mun samu wannan abu. Wurin neman wannan abun kuna iya rasa 10. Misali, a yau sai zamanto gwamnati ta ƙara mutane wani farashi ko wani abu makamancin haka. Sai wasu suka huto suka ce kawai wannan gwamnati ya kamata ma a ture ta. Yanzu mene ya faru? Kayan farashi ne ya ƙaru. Lokacin da suka fito sai wata matsala guda biyar aƙalla sai ta iya faruwa. A lokacin zaka ga ɓata gari sun zo suna fasa shagunan mutane. Anya shagon gwamnati ne suke fasa? Ba shagon gwamnati ba ne. Wurin neman 'yanci har shi wannan ya rasa shagon shi. Ɗaya kenan. Sannan ɓata gari za su iya shigowa har su iya tare 'ya'yan mutane su iya musu fyaɗe. Anya ita wannan yarinya da aka ma fyaɗe ko babanta ko wani danginta shi ne ya ƙara farashin? Ba shi ya ƙara ba. Ɓata garin nan za su iya tare mutane domin kowa ya ɗauki makami a tare ka ƙwace kuɗinka. Da ni da kai duk muna fama da matsalan nan ta ƙarin farashi da ake samu. Anya ni ne na ƙara? Ba ni na ƙara ba. An je wurin neman guda ɗaya an rasa guda 10. An zo wurin gyaran gida an rasa ido. Sai ka duba ka ne a kowane lokaci shari'a ba cewa ta yi kan mutum ya nemi haƙƙin shi ba. Akwai hanyoyi da za ka iya bi. Babbar hanya cewa ƙunci ne aka samu shine ku tsoraci Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma yana da wanda yake maƙwabtaka da su wanda ba musulmi kuma an zauna lahiya lau.
Salawatu rabbi wa
Wani me za mu fa'idantu a cikin wannan malam?
Abubuwan da za mu fahimta a nan ai shine cewa addini ya nuna mana cewa kana iya zama tare da waɗanda ba musulmi ba. Kuma ita rayuwar kanta ba kai ba ne kake zaɓen wa za ka zauna da shi. Ba ka da damar da za ka iya cewa wannan maƙwabtan namu duk su tashi. Sai dai kai ka tashi. Tunda kana zaune tare da su, sai musulunci a matsayin shi na rayuwa ga baki ɗaya sai ya gaya ma idan za ka zauna da ɗan uwanka musulmi ya za ku zauna? Maƙwabcinka. Idan ɗan uwanka ne musulmi kuma ɗan uwanka na jini, wani haƙƙi gare shi? Idan kuma a'a ba musulmi ba ne amma ɗan uwanka ne na jini, wani haƙƙi gare shi? Ko kuma a'a ba dangantaka ta jini, babu dangantaka ta addini, amma maƙwabci ne, shi ma ya za ka zauna da shi? Sai muka duba cewa Allah ta'ala yake gaya a cikin Qur'ani: la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Na'am.
Allah bai hana ku ba ku zauna da waɗanda ba ku ba, bi ma'ana ba musulmi ba, muddin ba su yaƙe ku ba, ba su fitar daga ku daga cikin gidajen ku ba, ba su taimaka ma wasu suka yaƙe ku ba. Allah ya ce ku zauna da su kuma ku kyautata musu ma mu'amala. Inda za ka lura haka, an yi lokacin da annabi yake ziyartar wanda ba musulmi ba saboda baya da lafiya. Har annabi ya isko wani matashi baya da lafiya, annabi ya kaddama mai da musulunci, baban ya dubi irin mu'amalar shi, bai bar musulunci, bai bar addinin shi ba. Amma da ya ce mai ya haza qul la ilaha illallah, ya kalli annabi ya kalli baban shi, sai baban ya ga irin karar da annabi ya musu, ya ce ati Abul Qasim, yi mishi biyayya. Ya musulunta, annabi ya huta yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Annabi ya zauna da masu bautar gumaka a garin Makka, ya zauna da Yahudu, ya zauna da Kiristoci, ya zauna da masu bautar wuta, duka gabaki ɗaya ya zauna da su.
Ya mu'amala da su.
Ya yi mu'amala da su, kyakkyawan mu'amala. Abin da ake so kai a matsayinka na musulmi shine cewa kakka yaudari kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Da annabi ya ce addi amanata man i'tamanaka wala takhun man khanak. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna a Madina, yana zaune da Yahudu. Annabi bai kore su ba dan suna matsayin Yahudu. Sai dai dan wani laifi da suka yi da warware alkawali da cin amana wanda ka iya ɗaukar shi laifin cin amana ƙasa ne, annabi ya kore su. Waɗanda ba su yi ba suna nan a matsayinsu na musulmi, amma annabi ya ƙyale su. Idan da wani wanda ba musulmi ba kuma ba ma ɗan ƙasa ba, ba wani abu ba, zai samu izinin shigowa ƙasa. To musulunci cewa ya bar shi domin ya riga yana ƙarƙashin wani ne daga cikin musulmi. Annabi ya ce man akhfara musliman fi zimmatihi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Wanda wani musulmi ya bashi kariya ko bashi izinin shigowa, kamar misali ka aika mutum invitation a sanadiyar ta ya samu visa ya shigo ƙasa, to ni yanzu ne ke bashi kariya domin ni na zama sanadiyar shigowar shi ƙasa, ko kuma gwamnatin da ta bashi visa waɗanda suka ba da wannan musulmi ne. Izinin shigowar shi a cikin ƙasa wannan yake nuna cewa yana ƙarƙashin me, yana cikin kariya. Ko da kuwa wanda ya bashi wannan shine ƙarami a cikin musulmi a matsayi, domin annabi ya ce wa yas'a bi zimmatihim adnahu.
Allah.
Zimma ta musulmai ko alƙawalinsu ko matsayin da wani ya riga ya ba da, idan wani ya ɗauki alƙawali ya ce na ba wani kariya, to ba wanda zai taɓa shi.
A wani malamin lokaci idan irin wannan rikita kiran su ta sai ka ji ana ganin kamar shi dukiyar wanda ba musulmi ba kaman abu ne halal masalan. Za a iya kwasha, za a iya miye. Wani lokaci ma ana ganin ko da ka cuci kafiri ko wanda ba musulmi masalan ka zalunce shi ba kai wani laifi ba.
To shi zalunci asalin shi zalunci ne.
Yana mana tasiri a kan abin da ya shafi zaman lafiya.
Yana da tasiri sosai. Musulunci ai bai halatta ma wannan ishi muddin yana zaune ƙarƙashin da shi da ya iso da duk wani wanda ke ƙarƙashin shi, matan shi da 'ya'yan shi da dukiyar shi gabaki ɗaya suna nan a matsayin me?
Mm. Mm. Mm.
Suna nan a matsayin kariya. Suna da cikakkiyar kariya domin shi an ba shi izinin ya shigo.
Mm. Na'am.
Kuma an samu zamanin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai waɗanda ba musulmi ba suna shigowa. Me Allah ya ce?
Mm.
Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana.
Fa'ajiru hatta yasma. Mm. Mm.
Idan wani wanda ba musulmi ba ya nemi kariyarka ko ya nemi ya samu shiga ƙarƙashin alfarmaka domin ya saurari magana Allah, ya shigo cikin ƙasashen musulmi, in zai shigo zai ji.
Mm. Mm.
Allah ya ce fa ajirhu.
Na'am.
Umarni ma Allah ya ba da, ya ba da damar ka bashi wannan damar hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya ji lokacin da zai tafi, to ba yanzu zai tafi shikenan ya zama halalu dami wal mal.
Mm.
A'a, sai Annabi Allah ta'ala ya ce summa ablighu ma'amana, ka kai shi inda har sai ya tsira. Frontier ne na ƙasar shi, ya riga ya je nan, yanzu ba inda wanda kowa zai taɓa shi, shikenan an riga an ƙare.
Mm.
Mu'amalar da ake ma musulunci, yanda wani lokaci wani rigima za ta tashi sai a ce wannan ba musulmi ba ne, bari mu kai musu hari. Zalunci ne. Shi kuma zalunci a zulmu zulumat.
Mm.
Ai gwanda ma shi zalunci kowane haramun ne, amma gwanda ka zalunci musulmi da ka zalunci wanda ba musulmi ba. Me zai biyo baya?
Mm.
Shine wanda ba musulmi ba za ka zalunce shi a gobe kiyama ka iya isko azuminka da sallarka ta shekara ɗaya an ɗauka an bashi. Kuma shi ba za su amfane shi ba. Ya ɗauki kayanka ya yi wuta kuma kai ma ka iya bin shi a madadin wannan.
Eh.
Me ya haifar ma da wannan?
Eh.
Amma ba mamaki inda ɗan uwanka musulmi ne ka cuta, abin da ya samu in yana iya taimaka mai ya amfana da shi.
Zai ɗan zai amfane shi.
To wannan sai ya zamanto ya ɗauka kuma ya tafi wannan da shi.
Mm. Daga cikin abubuwan da suke kawo rashin zaman lafiya kamar da tara hargitsi na mutane masalan mutum ne zai fito masalan saboda rashin kuɗi ko kuma yana ganin cewa a inda yake ana yi masa abun da baya so ko kuma ba a kyautata mishi ba ko kuma ana zaluntarsa, sai ya ɗauki makami ya ga cewa lalle abun nan da yake buƙata ya samar wa kansa shi da shi da kanshi. Me addini ya ce a kan irin wannan abubuwan?
Wannan hanya ce wadda shari'a ba ta yarda da ita ba, domin ɗaukan makami ka tunkari hukuma ko ka tunkari wanda Allah ya bai wa mulki ba ta daga cikin hanyoyin da magabata ko mu iya ce Alkur'ani ya bayani akan hanyoyin da ake bi a samu 'yanci.
Mm. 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 Mm.
Misali a yau babu wani yanayi da musulmi zai samu kanshi a ciki face idan irin wannan matsalolin suka taso.
Mm.
Galiban kamata ya malamai su maida shi zuwa ga mutane su maida al'amarin zuwa ga malamai ta hanyar jagorantar da su ko bayani ko tambaya akan ya ya kamata yi.
Mm. Mm.
Amma sai zama zan iya tambayan malamai auren nan nawa da ya samu matsala ya ake ciki, kasuwancin nan nawa ya za a yi, sallar nan tawa da ta samu matsala ya za a yi, azumin nan nawa da ya samu matsala ya za a yi.
Mm. Mm.
Amma duk lokacin da wani abu ya shafi kuɗi, to kai tsaye sai ka ga mutum yana kowa ƙoƙarin bawa kanshi 'yanci. Duk lokacin da abu ya shafi wani abu da yake na damuwa sai ka ga mutum ya ba kanshi fatawa.
Mm.
Alhali me ya kamata? Allah ta'ala ya bayani akan cewa duk lokacin da irin wannan abun ya taso, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, sai ce la alimahu allazina yastanbitunahu minhum.
Mm. Mm. Na'am.
Taqyim na halin da mutane suke ciki na cewa wa ya kamata ya tunkari wa, waye zai magana da za a saurare shi.
Mm.
Masu irin wannan koken anya sun taɓa yin delegation ko mu iya cewa wata tawaga ko wani abu su tunkari wani daga cikin jagorori da zai iya nema musu wannan 'yancin.
Mm. Mm.
Idan babu, ina ne mafita? Shine haƙuri. Mu sake dawowa wancan hadisin namu.
Eh, haƙuri, eh. Na'am.
Sai suka ce ya za mu yi? Annabi ya ce ku yi haƙuri.
Mm.
Har yaushe? Ya ce hatta talqauni alal haud. Haku iske ni a can. Wanda to za mu ci gaba da zama ai a yanzu rayuwar da kake ka tabbata kana haƙuri. In ma baka haƙuri da zalunci hukuma ba, kana haƙuri da matarka.
Mm.
Kana haƙuri da yanayin da kake ciki. Kana haƙuri da wani abu a kowane da yaranka.
Mm. Da yaranka. Mm.
Ire-iren wannan abubuwa galiban shaiɗan ne yake zuwa nuna mutane cewa tashi ka nemi haƙƙinka. Alhali lokacin da za ka nemi haƙƙi ɗayan nan kana iya rasa abubuwa sama da haka, kuma kana iya ja ma mutane wani abu wanda ba shi ba ne.
Mm. Mm. Na'am. Ta malam, sau da yawa ana ganin abubuwan kuma da suke cikin haddasa rashin zaman lafiya shine akida da mutum zai ɗauko da wani tunani masalan. Ana cewa me ake cewa al'amnul fikri. Yani in me za mu iya ba shi da Hausa masalan.
To al'amrul fikri saboda talaucin kalmomin da muke da a Hausa wani lokaci kana iya fahimtar abu kai a karan kanka amma faɗin shi ya iya baka wannan. Za mu iya cewa kamar abin da ya shafi tsaro ne ko kuma zaman lafiya da ya shafi na tunanin mutane.
Na tunani. Ta yanzu a irin wannan a matsayin ku na malamai, tunda na wani lokaci tunanin da mutum zai zo zai yi wani tunani wanda ba na, ya shi yana ganin tunani ne na ƙwarai wanda ya kamata a ɗora mutane a kan shi.
Amma kuma wannan yakan kai ga fitina da rashin zaman lafiya. A matsayin ku na malamai masu da'awa, me gudunmuwar da kuke bayarwa wajen tun da wannan tunani ne da tunani nan za a gwara, ba makami da makami kafin a kai wajen ɗaukan makami masala.
Eh, galibin shi yasa addini da ya zo yake bayani, ai ba yayi bayani ba ne akan gaskiya kaɗai. Kullum addini idan ya zo yana rushe ɓanna da ɓata da ƙarya kafin ya tabbatar. Hatta da kalmar da mutum zai faɗa ya shigo musulunci, sai an rushe wani abu a tabbatar da wani abu. Annafi ne wal isbat. La ilaha tukun ya ce illallah. Babu wanda zai zo. Me yasa malamai suke bayani akan wasu afkar? A yau hudubobi da zaka gani, galiban duk wata huduba da za a yi tana da abu biyu ne: at-targhib wa tarhib. To idan aka zo shi maganar targhib, kwadaitar da mutane akan ayyukan alheri, daga cikin su har da maganar zaman lafiya. Kuma tsoratar da mutane shi kuma a tarhib, abin da ya ɗauka shine dukkanin abin da zai iya ɗaukan ɓanna. Musulunci ya yi bayani, ka duba, domin musulunci na buƙatar mutane su zama a tsari na addini da kuma seti a kowace juma'a. A cikin shekara muna da sati 52. Sati 52 nan liman zai iya tashi ya yi bayani akan wani abu da ya shafi rayuwar mutane. Shi yasa kuskure ne zaka ga mutum yana riƙe da huɗuba guda ɗaya, ita ce ake maimaitawa idan azumi ya zo, ita ce ake maimaita a lokacin hajji, ita ce ake maimaitawa a lokacin kaza. Abin da ake buƙata shine waƙi'in da mutane suke zaune a kai.
Ka duba yanayin da mutane suke amfani.
Shi yasa zaka gano kuskuren da wasu suke ɗauka idan wata matsala ta taso, malami sai ya magana akai, sai a ce "Ah, me haɗa malami da siyasa?" Sai ka ce domin musulmai ne suke siyasar. Shi a matsayin shi na malami jagora ne. Duk abin da ya shafi musulmai, tunda Allah ta'ala ya bayani akan cewa qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, sai ce lillahi rabbil alamin. Idan rayuwarka a matsayinka babu ranar da za a ce ga ka dan kana dan siyasa sai ke nuna ba musulmi ba ne kai, musulmi ne. To idan rayuwarka ga baki ɗaya ta kumshi wannan, abin da ake buƙata shine ya kamata a ce malamai za su iya magana. Ba ce malami ya shiga siyasa dumu-dumu ya shiga cikin su ba, amma me ake nufi akai shine a tunda musulmi ne suke yin siyasa nan, to yana da ta cewa. Kuskuren da ke da kwai shine sai a ce kar malamai su yi siyasa, kar su yi magana akan siyasa. To wa zai shiru za a yi? An ce kar malami ya yi, sai aka ce jahili ya yi.
Akalli shi in ba su yi siyasan ba a bar su yi magana su wayar da kan al'umma ko? Eh?
Ai abin da mutane suka kasa ganewa, malamai ƙin su ne magada annabawa. Allah ta'ala ya ɗora nauyin al'amarin addini a hannunsu. Inda ɗan adam zai lura tun daga farkon rayuwar shi yana ƙarƙashin malami ne, yana gaban malami ne har lokacin mutuwar shi.
Musamman malam, kaga ai idan aka ce ɗan siyasa a gobe, jibi, yau ko gobe ko jibi shi zai jagoranci al'umma.
Mhm. Mhm.
Sannan musulunci ai ya koyar da wa ya kamata a ce ya jagoranci al'umma da irin siffofinsa da sauransu.
Yau ai akramakallahu, idan ka ɗauka cewa mutane abin da suka kasa ganewa, idan malamai ba su yi bayani akan abin da ya shafi siyasa ba wanda ita ce jagoranci, ai siyasa ba Hausa ba ce, Larabci ne.
Mm. Mm. Larabci ne.
To amma sai ka ɗauki kalmar siyasa, kalmar politik da muke cewa da, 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 da Faransanci ko kuma da English siyasa.
Mm, mm, mm.
Asalin kalmar siyasa tana nufin ya ake gudanar da jagorancin mutane.
Mm.
Duk wanda kuka zaɓa, farko abin da kuke so ya muku adalci.
Mm.
Farko abin da ba kwa so ya muku ya zalunce ku.
Mm.
To wane ne zai gaya mishi adalci wajibi ne, zalunci haramun ne?
Mm.
Malami ne.
Ya salam.
Idan har malamai ba su yi bayani akan wajibcin yin adalci ba tsakankanin mabiya, idan malamai ba za su yi bayani akan haƙƙin da mabiya suke da, Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Mm. Mm.
Da ni da kai a matsayin mu na talakawa akwai responsibility a kanmu, akwai nauyi a kanmu wanda ya kamata mu yi shi tsakankanin mu, mu yi tsakankanin mu da shugabanninmu.
Mm. Mm.
Su a matsayinsu na shugabanni akwai haƙƙin da addini ya ɗora musu cewa su yi ma mabiyansu.
Mm.
Idan shi bai san wannan haƙƙin ba zai sauke.
Mm.
Idan mu ba mu san wannan haƙƙin ba za mu bayar da shi. Duka ire-iren wannan abubuwan su ya kamata a ce mutane galiban su san cewa babu wani abu a rayuwarka kai hatta da mutuwa idan ta zo sai an dawo ga malamai.
Mm.
Ya za a yi wanka?
Mm.
Ya za a sa mai likafani? Magana ta ƙarshe da za a mai shine cewa sallah.
Mm.
Ƙarshe dai a gaban liman za a ƙare.
Mm.
Shi limamin shi zai sallah kuma a je a binne a cikin kabari. Musuluncin da bai barka ba in za ka shiga banɗaki ya ce ga ƙafar da za ka shiga. In mutum har ya rasu ya fa rasu amma ba ce a yi watsi da shi ba, sai daga musulunci ce ga yanda za a yi da shi. Kuma shi kenan sai ya magana akan wancan da wannan kuma ya watsi akan jagorancin al'umma.
Subhanallah malam, kaga duk da wani lokaci ana ga kamar bai kamata addini ya shiga cikin rayuwa ba, kuma ba a iya raba addini da rayuwa. Yanzu a ƙarshen ma in ka zo ka mutu in ba a yi maka sallah ba addinin sai kuma a shiga tashin hankali, shiga damuwa.
Mm. Haka. Mm. Babban damuwa ce malam. Babban damuwa ce tunda duk lokacin da ya zamanto akwai sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce wane ana bin shi bashi, ya ce kuma ɗan uwanku sallah.
Mm. Mm.
Sai suka ga ba su ji daɗi ba, sai wani ya ce ya Rasulullah na ɗauki bashi domin me a samu a mai sallah.
Mm.
Ka duba saboda duk wanda aka samu mutane guda 40 masu ingantacciyar aƙida da addini suka yi ma mutum sallah, kuma shi ma a matsayin shi na musulmi suka nema mai gafara da ceto a wurin Ubangiji, sai Allah ya gafarta mai.
Ta malam, daga cikin abubuwan da suke haddasa fitintunu da rashin zaman lafiya akwai ƙabilanci. Me musulunci ya ce akan ƙabilanci saboda dai mutane su samu su zauna lafiya?
Eh, asali ƙabilanci wani abu ne wanda shaiɗan ya yi amfani da shi a matsayin babban makami. Amma asali ai mutane ɗaya ne. Yanzu ka ɗauka Allah ta'ala sai ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Yau zaka iya samun, bari mu ga misali tunda muna nan Yamai, zaka iya samun da Bagobiri da Bazabarmi.
To ai Bagobiri shi ana sa cikin Hausawa ko?
A'a, ai a cikin Hausawan Bagobiri daban.
A to me yasa ka ce Bagobiri ba ka ce Bahaushe da Bazabarme ba?
A'a, saboda Bahaushe daban, Bagobiri daban haka maka.
Na'am.
Yanzu aka iya samun da Bazabarmi da Bagobiri, kana fahimta, da Babarbare da Bafulatani, ka gane, da Ba'adare da Ba'are. Wa'annan gabaki ɗaya suna kallon su daban suke. Amma idan ka zo ka isko gabaki ɗaya za a je a iske ne a ƙare akan wani mutum ɗaya, shine Annabi Adam.
Ya salam.
Za ka isko uwa ce guda ɗaya, ita ce Hauwa. Shi yasa wani mai hikima ya ce annasu, kaga mutane, min jihati takwin, idan ka dubi asalin halittar su akfa'u warin juna ne. Abuhu mu Adam, babansu shine Annabi Adam, wal ummu Hawwa. Fa in yakul lahum fi aslihim sharafun, in mutum zai iya amfani da asali, to ya ce fa in yakul lahum fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi, wanda za su iya alfahari da shi, atin wal ma'u. Anya ka iya alfahari da ƙasa ko ka iya wannan duka gabaki ɗaya, sai Allah ya taƙaice mana sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Kuma sai Annabi da ya zo a hajjatul wada ya ce la fadla li arabiyyin alal ajami wala li ajamiyin alal arabi illa bi taqwa, kullukum min Adam wa Adam min turab. Idan na san cewa yau sai ka iya samu an ce wannan kabilar su ɗaya, sai ka ga yana jin daɗi, yana ganin wani ɗan uwan shi ne, wannan garin su ɗaya, yana jin daɗi, yana ganin ɗan uwan shi ne, wannan garin ƙasar su ɗaya. Amma muka duba ba magana ƙasa ba ko gari, kakanmu ma ɗaya. Duk mutane a duniya kakansu guda ɗaya. To idan ko tushe ko asali guda ɗaya ne, to don me yasa za mu bari kuma sai sheɗan ya zo ya raba mu? Sheɗan ne yake amfani, wasu kuma za su yi amfani da ƙabilanci. Shi yasa suka ce da ƙabilanci yana daga cikin manya-manyan, me yake suna, makamai da masu rauni suke amfani da shi. Wanda ya tashi cimma gurin shi sai ya rasa yanda zai da zai iya bambanta da sauran mutane sai dai da sunan ƙabila. Yanzu ni misali, idan Allah ta'ala ya yi ni a matsayin Bazabarmi, ni ne zaɓin zama Bazabarmi, shi Bagobiri shi ya zaɓi ya zama haka, Bafulatani shi zaɓin shi ne. Ai duka gabaki ɗaya yanzu bai ma kamata ka kalle ni ba misali inda na fi kowa tsawo ka aibanta ni saboda tsawo na, ai ba ni ne kaina ba.
Ka aibanta ni
Kamata ka aibanta ni da wani laifi wanda ni nake.
Wani hali.
Misali a ce in na zo zan yi magana ba zan gai gaskiya ba. Yanzu kana iya aibanta ni, rishin faɗin gaskiya wannan ba wani abu ne, aiki na ne. Amma baka duba wani mutum fari ka ce ka yi fari sosai, ko wani baƙi ka ce ya yi baƙi sosai, ko gajere ka ce ya yi gajere sosai. Shi ya kanshi ba shi ya kanshi ba. Samuwa ta a cikin wata ƙabila ba laifi na ba ne, haka Allah ne ya tsara ya. To don me zaka yaƙe ni akan wannan?
Da'uha fa innaha muntina.
Muntina, haka Annabi ya ce. Ku bar ƙabilanci, abu ne mai wari wanda bai dace ba a ce mutane sun yi. Kaga kalmar inna akramakum indallahi atqakum. Idan mutum ya san da wannan to shikenan. Kafi ni tsoron Allah, kafi ni daraja a wurin Allah. Na fi ka tsoron Allah, na fi ka daraja a wurin Allah. Bilal ɗan Habasha ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji ƙaran takalmin shi a aljanna.
Allahu akbar.
Abu Lahab dan ɗan uwan Annabi ne, dangin shi ne na jini, amma kuma Allah ya ce tabbata da Abi Lahab. Domin musulunci ya nuna ma cewa ba dangantaka ba ce ta jini ake dubawa, babbar alaƙa ita ce alaƙar addini.
Masha
Ko da baka san kowa ba, ɗan uwanka ne musulmi, to wajibi ne ka taimake shi.
Tai malam, ana ganin cewa kuma addinin musulunci ya yaɗu ne da takobi. Ma'ana faɗa, yaƙi da sauransu. Me za ka ce akai?
Ɗayan biyu ne mai faɗin wannan magana. Ko dai ya ji ana gayi yake gayi saboda jahilcin shi, ko kuma a'a yana faɗi ne saboda son zuciya. Domin wanda ya karanta tarihin musulunci zai ga shekara 23 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, a shekara 15 a cikin wannan 23 ba a yi yaƙi ba. Shekara 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ta 13, shekara 13 ya yi a Makka, wani yaƙi aka yi a Makka?
Na'am.
Sannan sai bayan ya yi gudun hijira, inda a ce yaƙe-yaƙe ne, Annabi yana iya sanya sahabbai su Umar su wane ne su je gidan Abu Jahal su kashe shi, su je gidan Abu Lahab su kashe shi, su je gidan wane ne su kashe shi. Amma da ya ga ba zai iya yiwuwa ya zamana ba, hijira ya bar garin. Da ya je can kuma daga baya Allah ya taimake shi, bayan shekara 8 sai gashi ya dawo.
Je Ta'if ma aka abu ne.
Idan muka ɗauka ɓangaren abin da ya shafi ƙabila ko ƙabilanci, asali idan da za mu duba mu ga takamaimai menene ya haɗa mu.
A kowane lokaci sai mu ga duk rigimar da muke samu tsakankanin mutane, za mu ga abin da ya haɗa ya fi abin da ya raba. Addini ya haɗa mu, Ubangijinmu ɗaya, addininmu guda ɗaya, annabinmu guda ɗaya. Muna da wasu abubuwa da suke haɗa mu na al'amarin addini. In sai zama kawai daga yare ya bambanta ko launin fata ko wani abu, yanzu sai mu mance abu 10 da suka haɗa mu. Mu rakkaza ko mu kafa dalili akan abu guda ɗaya wanda shine ƙabila. Wanda idan da za ka duba a yau da za ka samu rigima tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila. In ka gama bincike sai ka iya isko wasu ne suke amfani da ƙabilanci domin cimma manufarsu kuma suke jawo mabiya ko waɗanda ba su san takamaiman me ake amfani da su ba. Amma masu cin gurin abun asali ba masu mayaƙan ba ne. Wasu ne suke laɓe suke amfani da wannan, wanda kuma za ka isko duk lokacin da ake rigima ko ta siyasa ce, su jagororin babu 'ya'yansu a ciki, babu wani na kusa da su a ciki. Wasu ne daban kawai ake amfani da su, mabiyanmu ne, a'a 'yan ƙabilanmu ne, amma shi wanda zai ci amfanin abun ko sulhu aka yi ko wani abu, shi baya cikin wannan abu.
To Malam El, a ƙarshe zan ce duk da bayani ya ɗauko daɗi, amma saboda yanayin lokacin ina ganin za mu tsaida a nan.
Na'am.
Amma kafin mu rufe, me za ka ce jan hankali saboda musan mahimmancin zaman lafiya da kuma irin ci koma bayan da yake iya kamana a cikin harkokin rayuwarmu na yau da kullum, da shawarwari da za ka ba su jagorori da kuma waɗanda suke ƙoƙarin abubuwan da ba su dace ba na tada zaune tsaye na rashin abubuwan zaman lafiya masa.
To, na farko dai abin da ya kamata mu sani shine tada hankali ko tada zaune tsaye abu ne wanda yake haramun, abu ne da addini bai yarda da shi ba saboda illolin da yake da. Duk mutumin da ya dubi yanayin da ƙasashe suke ciki na tashin hankali ko a cikin ƙasa ɗaya inda za ka je sansanin 'yan gudun hijira ko kuma wani abu makamancin haka, za ka wannan 'yan gudun hijiran fa sun gudu ne don su tsira da ransu. A da suna zaune a wuri wanda yake suna sana'arsu, suna komai da komai. Yanzu suka zo suke zaune akan wata rayuwa ta taimako ko tallafi. Sannan ba wani abu da zai iya yiwuwa idan mutum ya sani cewa inda mutum yana so ya tantance me yake faruwa, ai ba a banza Allah ce siru fil ardi ba. Ku yi yawo a bisan doron ƙasa. Za ka ga halin da wasu suke ciki wanda ba su kasa da kai a komi ba. Amma me yasa suka shiga wannan yanayi? Shine sun samu kansu a wani yanayi na tashi hankali, sai suka gwanda su bar gidajensu ko da za su rayu a ƙasan itace. Domin zama cikin gida idan ba zaman lafiya bai kasa da zama a cikin kabari ba. Gidan shi da ɗaki da komai da komai, amma ya bari ya zauna ƙarƙashin wancan. Ai masu hikima suka ce idan ka ga ɓera ko kusu nan muke cewa ko ya shiga wuta da gudu, to abin da ya koro shi ya fi wannan wutar zafi. Musulunci bai taɓa hana wani abu face yana da cutarwa a rayuwarka da kuma addininka. Sannan ɓangaren abin da ya shafi zaman lafiya, ai duk mai hankali ya lura, ya san cewa da ba za a iya yin wani abu ba in babu zaman lafiya. Sannan duk ƙasar da kake ji an ce ƙasashen da suka ci gaba ne, za ka ga akwai zaman lafiya a cikinsu. Wannan a duniyance ko a mu'amala ta yau da kullum kenan. Gaya mini wa isa ya buɗe shagon shi ya rinƙa sayar da kaya in babu zaman lafiya? Wa isa ya je noma? Kana duƙa ne za ka iya noma babu wannan?
Malam, kana gidanka abinci ma ba ka ci ballantana abun.
Ba zai ciwu ba malam.
Ba ka
Ɗauki ƙaramin misali, wani lokaci ɓacin rai zai same ka a zubo abinci a gaban ka kasa ci.
Wallahi. Gashi kana gani.
Ɓacin rai kaɗai gashi nan ga komai da komai. To wannan ɓacin ran da ya shafi gidanka ko ya shafe ka ko wani abu, to ka gaya mini idan ɓacin ran ya tsallake gidanka har ya shafi unguwa ko ya shafi gari ko ya shafi ƙasa. Al'amru ashad.
Kuma musulunci shi ya kawo a cikin abubuwan shi gaba ɗaya ya koyar da mutane kan mahimmancin zaman lafiya da kuma zama lafiya tare da mutane, sawa'un akwai bambancin addini ko bambancin kabila ko kuma bambancin tunani. Da wani lokaci za ka ga kamar da dai muka yi bayani su ma suke abun nan.
Ƙwarai kuwa. Tunani sosai haka. Ƙwarai. Duka, duka wannan abubuwan za ka ga cewa idan aka ce kar a yi, to in aka yi su sai an wahala.
Musulunci. Ya salam.
Idan kuma za a yi haƙuri da su ba a yi ba, to za ka ga rayuwar ta yi kyau. Wata rana duk abin da ake ganin tsangwama ne sai a ga babu shi. Amma me ya rage shi ne haƙuri da kuma bin tsare-tsare da kuma lokacin da wasu hankali, wai hankali ya tashi, to bai kamata kuma a rasa hankali ba.
Na'am. Ya salam.
Kamata ace a yi amfani da hankali a tunkari jagoranci. A yau abin da muka rasa shine kowa yana ƙoƙarin ya zama shine jagoran kanshi, wanda ba al'ummar da za ta tafi babu jagoranci.
Mun kasance kan muna rayuwa kamar dabbobi a cikin daji.
Yauwa, al'amuran su gaskiya suna da ban tsoro fiye da yadda kake tsammani.
Mai ƙarfi shi yake abun nan.
Sai ka isko a unguwa a da in dattijo ya yi magana kowa zai saurare shi. Amma yanzu wani yana ganin cewa da shekarar shi 27 ko 30 yana iya samun mai shekara 70 ya nuna mai cewa ni ma ina da 'yanci. Wanda abin da zai biyo baya shine rashin Jagora a cikin al'umma shi zai kai a rasa al'umma gabaki ɗaya.
To malam, muna godiya sosai da wannan bayani.
Allah taimake mu gabaki ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma ina godiya malam da wannan gayyata.
Allah ya ƙara ilimi ya kuma ya ƙara zaunar da ƙasashen mu lafiya.
Allahumma amin.
Na sa ran insha Allah kuma mu sake gayyato ka a cikin wannan shiri don ni dai gaskiya wannan yanzu dai kawai ina jin shi kawai so min taɓe.
Allahumma amin. Insha Allah.
Na san su ma masu sauraro da kallo
Allah taimake mu gabaki ɗaya.
za su yarda da ni.
Allah sa karɓaɓɓe ne. Allah taimake mu gabaki ɗaya.
Amin, amin. Allah ya saka alkhairi.
Allahumma amin.
Yawa masu kallon wannan shiri da kuma sauraron shi na Rumfar Afirka, nan za mu dakata sai kuma wata haɗuwa insha Allah. Idan mai kowa mai komai ya samu na da rai insha Allah da kuma lafiya, za mu sake gayyato muku wa'ansu malamai a cikin wannan shiri. Ina ganin kusan zangon wannan shiri na Rumfar Afirka a Jamhuriyar Nijar nan ne kusan zan ce za mu dasa aya insha Allah. Watakila bayan wannan kuma za mu sake yada zango a ƙasar Najeriya bi iznillahi ta'ala. Daga baya kuma mu duba wasu ƙasashen na ƙasar Hausa wanda za mu iya zuwa saboda su ma mu gayyato su saboda mu tattauna irin abubuwan da suke damuwansu. Muna ƙara tunatar da ku wannan shiri za ku iya kallon shi a tashar mu ta YouTube da sunan AD Plus Hausa ko kuma Rumfar Afirka Podcast Hausa. Haka kuma za ku iya sauraron mu a manhajoji kamar haka, Apple Podcast da kuma Google Podcast da SoundCloud da sauran manhajojin da za ku iya shiga ta intanet saboda ku saurari wannan sauti. Kafafenmu na sada zumunta suna nan, su ma za ku iya bibiyar mu saboda ku ga sanarwoyin da muke turo muku, Facebook da kuma Instagram da sunan AD Plus Hausa. Naku Sani Musa Magawata, madadin wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku, nike godiya musamman ma wanda suka taimaka mana suka ba mu wannan wuri muka yi wannan shiri a Markaz Amir Sultan wanda yake Jamhuriyar Nijar a babban birni Niamey, da kuma ɗan uwa Malam Zubair Tamim Abdu wanda ya sahale al'amura da yawa a cikin wannan shiri. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya sa wannan abubuwa da ya ba mu kai wannan shiri, Allah ya sa ya zamanto a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi ne. Sai kuma su ma shugabannin wannan cibiya ta Markaz Amir Sultan, su ma dukkansu muna miƙa musu godiya. Da kuma duk dai wanda ya yi ƙoƙari ya sahale wannan shiri ya zo mu kai tsaye muke gode masa. Sheikhina, muna godiya mujaddadan.
Allah taimake mu malam, ina godiya ni ma.
Wallahi ina ta jin abun nan bai ishe ni ba.
Akramakallah. Allah taimake mu, Allah sa albarka.
Ina tare da Malam Lawal mai ɗaukan hoto ko? Malam Lawal, bawan Allah.
Na kyamara.
Masha Allah, wanda yake bayan kamera wanda ake ce musu jami'an ɓoye kenan. To Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Daga nan nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fi.
Allah ya sa fil mizani insha Allah. Masha Allah.